Salamu alaikum. Isra'ila tana shirin kai hari ƙasan Iran, inda ƙasan Isra'ila ta gano cewa ƙasan Iran ta ƙara gina cibiyar inganta makamashin nukiliya wani sabo a wurin wuri kusa da tsauni, wato kusa da dutse, inda ƙasan Iran ɗin, ƙasan Isra'ila, Mossad Intelligence, wato ƙwararru masu leƙen asiri, suka gano cewa Iran sun ƙera wani cibiyar inganta makamashin nukiliya a can kusa da dutse, inda suka gano cewa cibiyar Natanz, Isfahan da Fordo, ƙasan Iran sun bar gun, sun je sun ƙera wani a ƙarƙashin ƙasa wanda yake kusa da wani tsauni. Suka ce nan ba da jimawa ba za su yi ƙoƙarin su ga sun rusa wannan, saboda ba za su yarda ƙasan Iran ta mallaki makamashin nuclear weapons ba, kamar yadda Benjamin Netanyahu ya ce. Ya ce idan ƙasan Iran ta mallaki makamashin nukiliya, wannan barazana ne ga ƙasan Isra'ila, saboda sun ce za su shafe ƙasan Isra'ila a doron ƙasa. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina, ka danna subscribing a nan. Inda ya yi maganar cewa ba za su yarda ba, saboda an fi samun zaman lafiya idan Isra'ila ita ne take da super power a Middle East, wato ita take jagorancin Middle East, Gabas ta Tsakiya. Idan ƙasar Isra'ila ne take jagoranta, an fi samun zaman lafiya, amma idan ƙasar Iran ta mallaki nuclear weapons, to ba za a taɓa zaman lafiya ba, kuma za a ringa samun tashin hankali, kamar yadda shi Benjamin Netanyahu ya faɗi. A bisani su ƙasan Iran ɗin sun ce through foreign minister nasu, wato Abbas Araghchi, ya ce ba za su taɓa yadda su zauna da ƙasan Amerika ba, ba su taɓa yadda su zauna da ƙasan Amerika a tattauna batun ƙoƙarin da ake na sa musu takunkumi ba. Sun ruling out na zaman da za a ƙara yi tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika, inda suka ce ƙasan Amerika muguwar ƙasa ne, kuma ƙasa ne wanda ba ta magana ɗaya, kuma ƙasa ne wanda ba ta da adalci. Inda suka ce zaman ko da za a yi zaman, ba za su goyi bayan su ba, kuma za su goyi bayan ƙasan Isra'ila ne. Kawai zama ne wanda suka ce ko da an yi shi ba zai haifar da ido ba. Ƙasa ne, zama ne wanda ko da an yi shi ba zai zama yana da muhimmanci ba. Zama ne wanda suka san me za a tattauna. Waton kawai za su yi musu lalube-lalube ne, daga baya su koma bayan ƙasan Isra'ila, su je su goyi bayan ƙasan Isra'ila. Don haka ba za su musu adalci ba. Don haka sun yi ruling ɗin out cewa babu zama tsakaninsu da ƙasan Amerika, saboda ƙasan Amerika ba za su taɓa musu adalci ba. Sannan suka ce musu kuma batun da suke maganan cewa su rage ƙera makamin ICBM nasu wanda yake da long range, wato makami mai linzami wanda yake da dogon zango, wai su rage akan zaman da za a ƙara yi, su ma suka ce ba za su zauna ba, saboda me? Bai da wani muhimmanci. Ko da a ce sun rage ƙera makamin long range nasu mai dogon zango, wato makami mai linzami mai dogon zango, za su daga baya kuma za su zo su kai musu hari, za su zo su yi bombing nasu, sai sun rage su zo su yi bombing nasu. Don haka za su ci gaba da ƙerawa. Sannan kuma ƙasan Iran sun bayyana cewa faɗan da yake shirin aukuwa tsakanin ƙasan Isra'ila da ƙasan Iran, suka ce sun birne ICBM, wato makami mai dogon zango, suka ce sun birne shi guda 2,000 a ƙarƙashin ƙasa. Kawai suna jiran lokaci ne kawai su harba shi. Da zarar an fara faɗa tsakanin ƙasan Isra'ila da ƙasan Iran, za su harbo shi, za su harba shi, wanda sun sa shi guda 2,000. Wancan karon faɗan da aka yi na kwana 23, faɗan nan da aka yi ya nuna cewa ƙasan Iran kawai ta yi amfani da ICBM nata ne, makami mai dogon zango, ta yi amfani da shi na Fatah guda 700 ne kacal. To wannan karon ta ce za ta yi amfani da 2,000, kuma ta ce ta ƙera makamin da zai rusa gidan da aka gina a ƙasa. Wato idan kuka iya tunawa, ƙasan Isra'ila sun gina gidaje a ƙasa wanda suke tunanin cewa ko da an kai musu hari ba za a same su ba, su suna ƙarƙashin ƙasa. To Iran sun sanar da su cewa fa sun ƙera wani makami wanda zai rusa ƙasa, ya je ya same su a ƙasa. Wannan ya tada hankalin ƙasan Isra'ila matuƙa. A bisani kuma ƙasan Rasha da ƙasan Iran sun yi bilateral agreement, wai sun yi yarjejeniyan kasuwanci, inda suka yi shifting kasuwanci nasu, inda suke kasuwanci daman.
Ta kogin nan wanda yake fitowa ta Tarayyar Turai zuwa ƙasan Iran, inda Tarayyar Turai take tsaida wannan jiragen ruwa na ƙasar Rasha, take hana jirgin zuwa ƙasan Iran, take sa musu takunkumi. To yanzu ashe ƙasan Iran da ƙasan Rasha suna amfani da Kazakhstan, ƙasan akwai wani ƙasa wanda daga Rasha za ka je Kazakhstan, za ka je Armenia, sai ka shigo ƙasan Iran. To wannan ƙasar suna amfani da hanyar jirgin ƙasa na ƙasa, suna amfani da shi suna cinikayya, inda suke kawo kaya daga ƙasar Rasha wanda zuwa ƙasan Iran. Wannan ya tada hankalin ƙasan Turawa, wato ƙasan America da ƙawayenta ƙasan Western country. Wannan ya tada musu hankalin cewa takunkumin da suke sa a ƙasan Iran ya zama na banza, ya zama na harigido, saboda ba zai yi amfani ba. Daman suna amfani da ruwan nan, tekun nan na Turai wanda suke zuwa su tare jirgin Rasha ko na Iran zuwa ƙasar Rasha. To yanzu kuma suna amfani da hanyar jirgin ruwa wanda zai taho daga Rasha ya biyo hanya har ƙasan Iran ba tare da ya yi ƙasan Turawa ba. Wannan ya tada hankalin ƙasan Turai matuƙa, wanda ƙasan Turawa ba su ji daɗin wannan harkar nan da aka yi ba. To a bisani Alshara, shugaban ƙasar Siriya, ya kai ziyara ƙasan Amerika a jiya, inda ya gana da Donald Trump, suka ziyaran kwana 2, inda ya tattauna akan, aka mishi tambayoyi akan siyasan ƙasan Siriya da kuma kowa ya san cewa Alshara shugaban Alƙa'ida ne a da, wanda ƙasan Amerika suka yi amfani da shi wurin kifar da gwamnatin Al-Assad. An tambaye shi, har yanzu kana da ra'ayin Alƙa'ida? Ya ce a'a, wannan labari ne na da, amma yanzu shi ba ɗan Alƙa'ida ba ne. Kuma har ma aka tambaye shi, kana cikin layin mutanen da suke farin ciki wurin kashe mutanen ƙasan Amerika fiye da 100 wanda Alƙa'ida suka yi? Ya ce baya ciki, ta yaya za a kashe mutum kuma ya yi farin ciki? Wannan a da ne yake ƙungiyar Alƙa'ida, amma a yanzu baya cikin layin wanda suke ƙungiyar Alƙa'ida. Inda ya zauna da Donald Trump, ƙasan yake roƙon Donald Trump akan su cire mishi takunkumin da aka sa wa ƙasansu, saboda a cire musu. Sannan kuma shi Donald Trump ya yi maganar cewa zai yi aiki da shi, sannan kuma ya yi alfaharin zai ƙara haɗuwa da shi kuma again. Inda shi a bisani kuma ƙasan Lebanon sun ce fa ba za su yarda da abin da ƙasar Isra'ila suke yi ba na kai musu hari, suna ta kashe mutanensu, inda su ƙungiyar Hezbollah suka roƙi gwamnatin ƙasan Lebanon, Joseph, shugaban President Joseph, akan su haɗa gwiwa su yaƙi ƙasar Isra'ila. In ba haka ba, ƙasar Isra'ila ba wai tana yaƙan ƙungiyar Hezbollah ba ne, a'a, tana so ta ga ƙarshen su ne kawai a duniya. Don haka su haɗa ƙarfe da gwiwa da sojojin Hezbollah da sojojin ƙasa su yaƙi ƙasar Isra'ila. A bisani ƙasar Amerika kuma sun ce sai tabbas gwamnatin ƙasar Lebanon sun destroying, wato sun rusa ƙungiyar Hezbollah. Wannan proxy group ne na ƙasar Iran, wato ƙasar Iran ne suke ɗaukar ɗawainiyarsu, suke ba su kuɗi, suke funding nasu, suke taimakon su, suke kai hari wa ƙasar Isra'ila. Don haka sai an rusa su, in ba a rusa su ba za a ci gaba da kai musu hare-hare. Allah sa mu dace, Allah taimake mu gaba ɗaya. Ku subscribe YouTube channel ɗina.